Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin labarun sashen Hausa na Télé Sahel. Ga dai labarun inda za mu soma su a nan babban birnin Yamai. Bayan kwashe mako guda da aka yi ana gudanar da ayyukan wajen tsabtace garuruwa da kuma garin Nagare, akan haka ne aka yi biki kuma biyo bayan taron dashen itace da aka yi. A haka ne aka yi wannan shiri na mako ɗaya unguwa ɗaya. Ga dai ɗaya daga cikin wanda suka halarci shi wannan biki abin da yake cewa.
Mun ji daɗi, jama'a sun huto daɓiɓi, kuma mun shibka uwayen itace. Wannan abun ba yau Garanke ya fara shi ba, Colonel ba yau ya fara shi ba, sai dai abin da nake roƙon Allah, Allah ya kama mishi. Tunda uwayen itacen da aka sa na Gawai duka sun yi réussir, duka sun tashi. Kenan wannan abun ba wanda zai iya biyan shi sai Allah. Gaskiya muna godiya sosai da sosai. Allah ya sa mutanen ƙasar Nijar su zama uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda Allah ya ce, Allah ya ce: "Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu", ku riƙe juna kar ku rarrabu.
Duk dai a cikin labarun namu na ranar yau, mai ba shugaban ƙasa shawara, shugaba Général d'Armée Abdourahamane Tiani, Alhaji Muhammad Sule Dan Feti, yana ta jan ƙoƙari wajen nuna ƙoƙarin shi wajen shirya salloli, sabka Alƙur'ani, alƙunut da kuma wayar da kan jama'a wajen ganin an haɗa kai da kuma tsare addu'o'i a kowane lokaci da kuma muhimmancin ita wannan addu'o'i da ake yi a kowane lokaci. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, duk inda yake, yake ƙoƙarin ya haɗa al'umma su yi wannan salloli da kuma addu'o'i. Akan haka ne ya shirya ita wannan sallah da aka yi a nan hilin na Tarhalaka wanda ake ce ma Escadrille. Ya yi salloli kuma da addu'o'i da kuma tara al'umma wajen ganin cewa a ci gaba da addu'o'i a kowane lokaci saboda ita muhimmancin ita wannan addu'a. Ga dai abin da yake cewa shi mai ba shugaban ƙasa shawara, Alhaji Muhammad Dan Feti.
Mun zo wannan babban guri na Escadrille wanda dukkanin fama nan ne aka yi shi, kuma nan ne ake ƙoƙari duka. Sai dai mu ce muna yi musu godiya. Sakamakon dukkanin zagaye da muka yi cikin ƙasa, gurare da duk inda ake ƙoƙari, yau ga mu mun iso nan babban guri na Escadrille bisa kan mazaje da malumma da maza da mata, ƙoƙari da aka yi yau shekara 3 suna fama, sun hana idanuwansu barci domin ƙasar Nijar ta zauna lafiya, domin shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya zauna lafiya. Saboda haka muna yi muku godiya ƙwarai bisa dukkanin ƙoƙari da kuke da addu'o'i da alƙunutu da ake a wannan guri. Muna gode muku kuma Allah ya saka muku da alheri. Muna fatan lada da za ku samu, Ubangiji ya ba ku shi cikin aljannar Firdausi. Allah ya taimaka muku, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa da ƙoƙari da jajircewa da kuka yi cikin duniya. Ba taɓa yin samun irin wannan abun da aka yi shi a nan Escadrille, kuma kun kafa tarihi domin adalci kuka gani na mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Da dukkan jawabai da ya yi, kun yarda da alkawali da ya ɗauka na ƙasar nan za a iya riƙe adalci a ciki, shi ne yasa kuka jajirce bisa ga wannan guri na Escadrille. Muna fatan Allah ya taimaka muku. Mariganyenmu Allah gafarta musu. Jami'an tsaronmu waɗanda suke fagen daga, muna fatan Ubangiji Allah taimaka musu. Allah ka ba su nasara bisa kan maƙiyanmu. Waɗanda suka rasu wajen kare mutuncin ƙasar nan, muna fatan Ubangiji Allah gafarta musu, Allah ya kare iyalansu. Ƙasashenmu na AES gabaki ɗaya, Allah ka taimaka musu. Dukkanin wani fitinan da zai kawo fitina cikin wannan ƙasashe namu na Nijar da AES, Ubangiji Allah ka maida mushi anniyan shi. Ubangiji Allah ka mana maganin su. Mun gode muku, Allah ya saka muku da alheri. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani. Ubangiji ka taimaki Prime Minister Ali Mahamane Lamine Zeine. Inda ka kai su shugaban ƙasa cikin wannan tahiya da suka yi, muna fatan Allah yanda kai su lafiya, Allah ka maido su lafiya. Ubangiji Allah ya kare, kuma duk inda za su, muna fatan Allah kai su lafiya, maido su lafiya. Ku da kuke fama bisa kan wannan guri na hili wannan da ake ta ƙoƙari wannan, Allah muku albarka, Allah ya sa muku alheri cikin rayuwa, Allah kuma ya ba ku lada domin kare wannan ƙasar ta ranar gobe kiyama.
A cikin labarin namu na yau sai mu koma a jihar ta Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram Colonel Masallaci Muhammad Sani ya kaddamar da soma jarabawa ta ɗalibai wanda za su shiga makarantar 'yan sanda, wato concours na Police Nationale, inda aka yi shi a nan babban tafki na komin ta biyar ta cikin garin Damagaram. Ga dai ƙarin bayani da abokan aikinmu Usmailu Usman da Mamu Usman.
Ɗalibai su kimanin 3,317, a cikinsu mata 115, su ne za su yi wannan jarabawa ta ɓangaren shiga makaranta ta 'yan sanda, wanda a ciki 2,550 za su huto a 'yan sanda, 767 za su huto a matsayi na inspector. A wannan gurin jarabawa, kafin ya ƙaddamar da ita, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani ya yi jawabi zuwa ga su kansu ɗalibai, inda ya ja hankalinsu bisa kan wannan gudu da za a yi, inda ya ce babu shakka tsawon kilomita 6 zuwa ga maza, 4.5 zuwa ga mata a cikin minti 30. Ya ce akwai lokaci isasshe, ya ce yana da kyau su tsaya su yi sannu-sannu, kar su yi abin da za su ƙwari zuciyarsu. Ya musu fatan dukka wannan wanda za su yi wannan gudun, Allah ya ba masu rabo sa'a. Nan sai gwamnan jihar Damagaram ya ƙaddamar da soma wannan jarabawa ta gudu. Dukka wanda suka samu ka zo su akan lokacin da aka ƙayyade za su yi jarabawa a rubuce. Mu bayyana muku a gurin wannan jarabawa an samu kasancewar wakiltaccen hukuma na birnin Damagaram Isu Mamman da babban darakta na 'yan sanda na fuskar jihar Damagaram Hamma Suleiman, kuma da sauran jagorori na jami'an tsaro.
Duk dai a jihar ta Damagaram, mai martaba Sultan na Damagaram Abubakar Sanda Umaru ya kaddamar da soma addu'o'i wanda za ta ɗauki tsawon wata 7 ana yi. Addu'o'i ne na kakanni da kakanni da aka yi, shiri ne na musamman da mai martaba Sultan na Damagaram ya shirya, zai ɗauki tsawon wata 7 kamar yadda na faɗi shi. Addu'o'i ne da za a yi na tsaron ƙasa domin Allah ya kare ƙasarmu Nijar kuma ya bata kwanciyar hankali da kuma damana mai albarka. Ga dai ƙarin bayani na abokan aikinmu daga Damagaram, Usma'ilu Usman da Mama Usman.
Babban masallaci na unguwar Nasara Idi cikin arrondissement ta farko, a nan ne aka kaddamar da soma wannan addu'o'i domin Allah sabko kwanciyar hankali da zaman lafiya da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu da ƙasashe na AES, kuma ya ba mu damana mai albarka. Wanda an gudanar da wannan zama ne a ƙarƙashin jagorancin mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru da manya-manyan malamai da alƙalai da sauran al'umma musulmi, inda an soma wannan zama ne da sabka ta Alƙur'ani. Bayan an kammala sabka ta Alƙur'ani, an yi addu'a ga wannan ƙasa, ga jagororin wannan ƙasa. Daga nan sai aka saurari jawabi na mai alhurma sarkin Damagaram Abubakar Sanda Umaru, inda ya bayyana ma'anar wannan babban zama.
Mukan haɗu a nan domin a ba da sama na karatu da ake yi, addu'o'i da ake yi da Alhamis da Juma'a. Muna yin wata 7 ana yin shi, kuma mutane ne suke ƙoƙari suna fitowa gaba ɗaya a ƙarƙashin malamanmu a wurinmu tare da mu, mu zamna a zo a yi addu'a ga ƙasa, a yi addu'a ga zaman lafiya, a yi addu'a ga damuna mai albarka. Wannan shine dalilin wannan haɗuwa da ake. Kuma wannan haɗuwar da ake yi tana da nasafa. Nasafar ta ba wani abu ne, gado ne aka yi ake yin shi, abin da aka gada ne. Nan wannan wurin da ka gani ake zama ana addu'a, wuri ne sama da shekara 200 ma a nan ake zama, a nan ake addu'a. Ka abubuwan nan da kaga ake yin shi, ana yin shi tare da waɗannan malamai gaba ɗaya da suke cikin gari da wanda suke cikin ma jiha. Don su ma wanda suke basa kusa akan yi rubuta takarda a aika musu, su ma suna yin wannan addu'a. Saboda haka shine kullum muna jan hankalin mutane a ci gaba, mutum ko shi ɗaya ne ya yi addu'a bisa kan Allah ya ba mu zaman lafiya, ya yi yadda zai addu'a Allah ya ba mu kwanciyar hankali, mu samu damuna mai albarka, abinci, abin sha da wadata. In aka samu haka to alhamdulillah, mun wa Allah godiya. Shine kuma muna ƙara godiya ga mutane da irin ba da kai da suke yi, suna ƙoƙari. Allah ya saka musu da alheri, Allah kuma ya biya duka bukatunmu, ya kiyaye mu, ya kiyaye shugabanni, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
A ƙarshe an ƙara yi ma wannan ƙasa addu'a da jagororin wannan ƙasa, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tiani, da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, da mambobi na CNSP da mambobi na gwamnati, kuma da Allah ya ƙara kare jami'an tsaronmu, ya ba su galaba a bisa kan masu tada zamna tsaye, kuma Allah ya ƙara kare ƙasashen nan na AES, kuma da fatan Allah ya ba mu damana mai albarka.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na ranar yau Lahadi. A madadin waɗanda suka kama mini, abokan aiki na na bayan madibi, ina tare da Abdusaini da Abdulwahab. Kamera yadda kuke gani na, ina tare da Hamidu Amadu, da ita wadda ta shirya hotuna ana ce mata Safiya Ibrahim, da ni kan kaina da na gabatar da shirin nake ce muku sai gobe idan mai komi mai kowa ya yarda, inda abokan aikin namu za su do da sabbin labarai. A nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.